Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu tsarabobi ne guda uku da muke so mu kawo masu kallo da sauraro, suna daga cikin manya-manyan addu'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke kare bawa daga mummunan ƙarshe. Saboda yana daga cikin babban bala'i mutum ya samu awaƙibar talaf, ka fara abu baka yi nasara ba. Ko kuma misali mutum ya faro rayuwa da kyau ya ƙare ba da kyau ba. Ko kuma a'a, duk irin wani iftila'at da suke faruwa da mutum, a zo a ce daga ƙarshe kana da kima da daraja, wa an talidal ammata rabbataha, a ce kuyanga ta haifi uwar gijiyarta, mara daraja ya walakanta mai daraja. Kana neman kariya duk daga irin wannan ƙasƙanci na ƙarshe, kana mai imani, musulmi mai imani, amma daga ƙarshe kuma ka shirirance, ka bar imaninka da Allah, yadda ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ƙare ba da imani ba, ka shiga wuta. To in kana neman kariyar Ubangiji daga ire-iren waɗannan abubuwa da muka ba da misali da su, wayanda suka kama da su, kai riƙo da addu'o'i guda uku. Addu'ar farko, magabata suka ce kai wallahi ko da lokacin da Allah zai karɓi rayuwar bawa ne, ko da a haɗarin mota ne, mutum Allah ba zai karɓi ranshi yana walakantacce ba. Sai Allah ya kimanta ka, a ce an ƙaddara ga haɗari zai faru, sai Allah ya mutunta gawarka, sai Allah ya mutunta makomarka, sai Allah ya mutunta darajarka, ba za a ganka walakance ba. Na san za ku zaɓi ku ce malam wace addu'a ce wannan.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
Addu'an kenan. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Banda ma duk wani abu da ka sa gaba kana so a ƙarshe ka yi nasara, to riƙe addu'ar nan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya. Ya Allah, ka tsira da mu daga kaskancin duniya, ka in walakanta, ka in tozarta, ka in kaza. Akan ce mulki ba kasafai ake gama da shi lafiya ban kai riko da wannan addu'i sai ka gama lafiya. Shine in mutum ya riko da wannan Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya azabil akhirah. Wannan addu'ar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ji ba wahala fa.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
Kai riko da wannan ya kai dan uwa, ya ke yar uwa, riko da wannan, wallahi ba za ki yi mummunan ƙarshe ba. Addu'a ta biyu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Duk wanda ya lazamci wannan addu'a, kai ba a duniyan nan ba, har a kiyama sai Allah ya tsirtar da kai daga azabar wuta. Domin sai da Ubangiji ya ce ula'ika lahum nasibun, masu rabbana atina fid dunya hasana, irin wannan suna da nasibi, suna da fasinti, suna da rabo, suna da dacewa a cikin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Don ka ce a baka kyakkyawa a duniya, kace kuma ya Ubangiji ka bani kyakkyawa a lahira, in na mutum shiga aljanna, sannan daga ƙarshe ya Allah ka bari in walakanta shiga wuta. A lahira ma kana neman kada kai mummunan ƙarshe. To zan faɗi ta uku, ba fa su kenan ba fa, in ka cin kama 10 sai in kawo maka, amma zan faɗi uku ne kawai ku fara da su. Sai
اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا حي يا قيوم. Tana daga cikin manya-manyan addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Kana neman tsarin Allah daga wani tanadin mai tanadi. Haka kawai wani je ta shirya maka mugun abu, mummunan tanadin mai tanadi. Wa darki shaqa, da rashin rabo, da rashin rabo. Ka faro abu baka da nasibi, ba rabo. Wa su'il qada, da mummunan ƙarshe, mummunan ƙaddara za a ce kenan. Kuma na ƙarshe, wanda hatta shedan shine mafi girman abin da yake ƙi. Shedan fa, da za a tambaye ka menene shedan ya fi ƙi a rayuwarsa, shine shamatatil a'ada. Shedan kansa fa, babu abu mafi girman abu wanda shedan ke ƙi kamar shamatatil a'ada. Shedan ya zo zai zolaye kai sa ka zo, ya zo ya samu sa'a zaka saba ma Allah, ko aure zai mutu, ko zumunci kaza, ko wani saɓani, ko wani mugun abu zai faru. Ya taso hajar su kawai yana gani kiris ya rage, sai ce wani ba Allah malami ce da Allah ku ji tsoron Allah ku bari, haramun ne. Ka ayi da zai tagumi yana kuka da ce ya hayyu ya qayyum. Wannan musiba ya kaso abu kawai yana ganin kamar zai ɗauka, ashe ba ya da nasibi. To shedan da kansa yana daga cikin mafi girman abin da yake ki, shamatatil a'ada, dariyan maki. Maƙiyi ya maka dariya, kar ka ba da wannan ƙofa a rayuwarka. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa,
Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makir, ainahu taryani wa qalbuhu yar'ani, in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan adha'aha.
To duk zo da ƙarshe sai ce ya zal jalali wal ikram. Shine kana cewa Allah, inni a'udhu bika min khalilin makir, ya Allah ina neman tsarinka, ina neman kariyarka da khalil masoyi, makirun amma kuma maki. Kai ka sakankanci kamar da gaske kam, ashe abin hutun da yake hura ma ƙarƙashin ƙasa, la haula, kare ba zai ci ba. Ainahu tarayani, ya sa min ido, ya sa maka ido, ya sa maki ido. Wa qalbuhu yar'ani, ya kullace ka a cikin zuciyarsa, yana ma mugun nukura, mugun kulli. In ra'a hasanatan dafanaha, duk ran da yaga kayi abin kirki, abin ayaba, sai ya gaya ma kowa. Ko je ana labari sai ya zo da to ai ma kaza, to ai amma kaza, ba zai ma bari a faɗi labarin alherin ka. Waye bai da kuskure? Waye bai da wani aibi in banda Annabi Muhammad? An zo ana ba da labari wani fa yayi kirki, a bari ma a gama kai ƙarshen labarin kirki, a'a ba za a bari. La hawla wala quwwata illa billah.
Assalamu alayka ya Rasulallah
sallallahu alaihi wasallam.